A Najeriya, halin da ƙasar ke ciki a halin yanzu ya sanya wasu daga cikin matasan ƙasar cire tsammanin gyaruwar al'amura a nan kusa. Albarkacin cika ƙasar shekaru 63 da samun 'yancin kai a wannan shekara, tattaunawar tamu ta Gaskiyar Magana ta wannan lokaci za ta mayar da hankali ne don fito hanyoyin da za a bi da irin waɗannan matasa za su ga dalilan da za su rungumi ita wannan ƙasa ta Najeriya a matsayin ƙasarsu, mallakinsu, ba ta wasu tsiraru kaɗai ba. Kuma domin tattauna wannan batu mun gayyato muku matashiya Nadiya Ibrahim Fage a Kano, Najeriya. Haka kuma muna tare da matashi a arewacin Najeriya, Abdullahi Sidi Ali. Ni kuma ni ne Zaharuddin Umar Dutsen Kura daga nan DW Hausa. To baki, sai in ce barkan ku da samun 'yancin kai na Najeriya shekaru 63.
To barkan mu ka dai, muna wa Najeriya fatan alheri.
Na'am. To idan muka fara da Nadiya Ibrahim, Nadiya, ki a gare ki ya kike kallon wannan 'yancin kai da Najeriya ta samu ne?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna taya uwa ba da mama murnar samun wannan 'yanci na ƙasa Najeriya. Amma a hakikanin gaskiya za mu iya cewa ci gaban mai haƙar rijiya. Ni dai a nawa ɓangaren, kuma na san matasa da yawa suna tare da ni, babu wani ci gaba da aka samu tun daga lokacin da aka samu 'yancin kai zuwa yau. In ma da akwai, to yana baya, amma daga shekaru 90s nan zuwa yanzu, musamman lokacin da aka dimokuraɗiyya ta zagayo, kusan shekara 20 kenan da wani abu, babu wani ci gaba da aka samu. Hakan sai ya sa mana tsoro da fargaba cewa anya ƙasar nan za ta gyaru kuwa, ta dawo yadda muke jin ta a da, ta dawo yadda muke kallon sauran ƙasashen da suka ci gaba, duk da cewa wai ita ce giwa Afirka. Amma za mu iya cewa gaskiyar magana ita ce koma baya a ƙasashen Afirka a halin yanzu da muke ciki, duba da irin komai ya taɓarɓare a harkokin Najeriya.
Na san watakila kina da hujjoji, za mu zo ga hujjojin nan gaba. Bari mu je ga Abdullahi Sidi Ali. To ta ɓangaren ka kai kuma, a ganin ka Najeriya tana da 'yanci, ko kuma a ce kuma matasa yanzu kuna da 'yanci in aka kwatanta da ma'anar shi 'yancin samun kai na ƙasa ɗin?
To, salamu alaikum, ina masu sauraron mu da masu kallon mu barka da warhaka. A ƙwarai da gaske zan iya ce ma a maganar samun 'yanci tabbas akwai 'yanci. Dan idan za ka kalli ƙasa da ƙasa da ƙafa da idon basira, abin da ya kamata ya kalla shine sai kalli suwa suke jagorantar shugabancin ƙasar. Kuma sannan ƙasar a da a baya ina take, kuma sannan a yanzu ina ta dosa. In ka kalle ta a da daga lokacin da aka sami 'yancin kai 1960 daidai zuwa yanzu da muke 2013, in ka ɗauka ka duba ga waɗanda suka tashi farfaɗo da ƙasar ta wurin kawo ci gaba da abubuwa, za ga duk mutane ne waɗanda tun suna matasa suka samu dama kuma su suka ba da gudunmawarsu suka yi shi a tun lokacin haƙoransu bai fara haƙoransu ba su fara ciwo ba, suna da ɗanyen jini, kuma in ce fresh blood, sabon jini a cikin jikinsu a lokacin da suka yi aiki. Duba da cewa kamar maganar da ita uwata ta yi cewar a yanzu shugabancin da muke fama da shi za ga kamar cewar an riga an dunkule, kamar ana nema a cire mana wannan sha'awa da karkashi na gyaran ƙasar, amma duk ba wannan ba ne ba. Yanzu hope ɗin Najeriya, ko kuma in ce a wannan ƙarfin Najeriya da fatan Najeriya da kuma yin ta ci gaba shine a ce mu zaƙwaƙuran matasan ƙasar da muka yarda cewar haifaffun ƙasar ne, ba mu da wata ƙasa a faɗin duniya wacce tafi Najeriya, ƙasa mai albarkatu daban-daban, abubuwa daban-daban, ya zamana a ce mu mun zo mun iya bankarawa ko ta halin ƙaƙa mun ba da gudunmawa, ko da daɗi ko ba daɗi. Dan ka kalli mutanen bayan waɗanda suka ba ƙasar nan gudunmawa, sun bayar ne su ma a bisa gwagwarmaya, don kafin su akwai waɗanda suka zo. Don in za ka ɗauko tarihin Najeriya tun daga haɗin gamayya, Amalgamation of Nigeria 1914, za ga cewar matasan da suka ba da kansu aka yi da su rufe ido suka yi gwagwarmaya. To mu ai ina tunanin jini ne a jikinmu ba fetur ba da za a ce za mu iya koma gefe mu cire irin a zato cewar Najeriya ta farfaɗo. Mu muke da national, mu kamata a ce mun samu nationalism, wato ko asalin tsananin kishin ƙasa da patriotism, ko da daɗi ko ba daɗi, idan har muna son mu saita ƙasar domin gaban gaba, domin jikokinmu da 'ya'yanmu da taɓin kunnen mu, ya zama a ce mun ɗauki wata niyyar cewa ƙasar nan ba ta gyaru ba, mu ɗauki ƙasar nan ita ce number one priority, da ita ce ta ɗaya a idon mu, ba mu da inda ya fita, mu zo mu haɗe kanmu, mu sa ƙaimi.
Mu sa ƙaimi, mu sa dagiya, mu haɗe kanmu matasan, mu zo muna da murya ɗaya, baki ɗaya, mu aje kwaɗayi da buƙata ta wasu, mu zo mu fara tura ƙasar domin ci gaban ƙasar
Domin a samu ci gaba ko haka, Abdullahi? To bari mu je ga ita Nadiya. To Nadiya, kin ji irin bayanin sa, ke a ɓangaren ke waɗanne irin abubuwa ne suke sare miki gwiwa da inda Najeriya ta dosa, kamar kin ce baki gamsu da inda Najeriya take ba?
Malam Zardin, sai ka maimaita min tambayar ta ɗan muryan ta.
Nake cewa ke a ɓangaren ke waɗanne irin abubuwa ne suke sare miki gwiwa kike ganin cewa Najeriya kawai ya kamata ma mutane irin ku su cire tsammani da ita?
To kamar maganar da Abdullahi ya yi na cewa matasa su ne hope ɗin Najeriya, kuma matasan ne suka amshi suka gyara Najeriya suka samar da 'yancin kai. To ina so in gaya mishi a yanzu matasa ba mu da wani. Manyan mu sun kananna komai, ba sa son mu tashi ma mu san ciwon kanmu ma mu san mu ne matasan, ta hanyar ba mu rashin ilimi. Babu ilimi a ƙasar nan, kuma kowa ya san ilimi shine jigo a ƙasar nan. Su in ka duba lokacin suna matasa, dukansu makaranta ce ta gwamnati, bana tunanin akwai wata makaranta ta kuɗi da ake, babu. Dukkansu sun haɗu ne da 'ya'yan talakawa da 'ya'yan masu mulkin da kowa da kowa, wanda su ne har hakan ilimin ya sa ya cicciɓa su suka kai ga matakin da suka yi. To amma yanzu a ɓangaren ilimin shi kanshi ka duba. Na tabbata Malam Abdullahi idan yana da iyali, in kuma ba shi da shi, 'ya'yan 'yan uwan shi da wahala ya samu waɗanda suke makarantar gwamnati. Me yasa? Saboda an lalata. Ba ka samun ilimi sai ɗaya ya gama har secondary school, tun daga primary aji ɗaya har zuwa secondary school aji shida, shekara 12. Amma wani daga sunan shi ma an ka tambaye shi ma ba zai iya maka turanci ba. Saɓanin na da, makarantar gwamnati suka yi, har aka reni suka je suka yi jami'a duk a kyauta, ba wanda ya biya musu. Amma yanzu dukkansu su an wofintar da makarantar, babu kujerun zama, ba littattafai, su kansu malaman ba ƙwararru ake ɗauka ba. Illa iyaka kawai malami in ya ga dama ya je makaranta, in bai ga dama ba ya je kar ya je. Idan ya shiga aji, in ya ga dama ya koyar, in bai ga dama ba ko ya koyar, amma dai albashin shi za a bashi, babu ruwan shi da mai yaran nan in sun tashi za su zama.
To amma Nadiya, shi Abdullahi yana magana akan cewa ya kamata ku matasa ku bankara ne ku shiga kamar harkar siyasan nan ma a ce ku shiga, tunda dai demokradiyya ake, kowa ana bashi 'yancinsa.
Ta yaya za mu bankara? Ai na gaya maka ba su ba mu dama ba, sun san idan suka ba mu dama dole za mu yi wani abin da ma ya fice nasu. Bari in baka misali guda ɗaya. Ina jin shekara 2 da ta wuce, ana lokacin bandits ɗin nan yana tashen shi. A nan Kano mun yi yunƙurin cewa za mu fito protest na zaman lafiya ne. Kawai zagaye za mu mun yi rubuce-rubucen mu a kwali, saboda muna ganin idan muka yi wannan abin hankalin manyan mu zai dawo ga mu. Ya su zo su ga menene kuma mun rubuta, ba ma son a tsai da kidnapping ɗin da aka yi, a tsai da wannan kashe-kashen ta'addancin da ake, a dubi matasa, a gyara ilimi. Abin da muka yi kenan a nan bakin BUK. A nan muka tashi protest ɗin mu, muka tafi za mu je gidan gwamnati, amma kafin mu kai ƙofar famfo an kawo mana 'yan daba sun tare mu, sun tarwatsa mu ciki, sun ji wa maza ciwo, sun ji wa har da mata ciwo. A mai ƙoƙarin yunƙurin mu na zuwa mu ƙwato kanmu 'yanci ko kuma mu nuna duniya cewa za mu iya, kuma wannan ne hanyar da ya kamata mu fara bi, ba wai mu fito. Ta ya za mu bankara? Ai ina jin sai sun ba mu dama, sun janyo mu. Ƙarshen abin da su fara mana shine mu fara sanin su waye mu a matsayin matasa. Dole sai an ba mu ilimi, dole sai an zauna da mu ana koya mana, amma a'a, su daga su sai iyalansu, daga su sai ƴan uwansu, sai ƴan uwan matansu, babu wanda a cikinsu zai ɗauko ɗan talaka yau ya ce gashi ni yau na ɗauko ka, zo ka ga yadda ake kaza, in ɗora ka akan kaza, in ɗauke ka in kai ka ilimi inda ƴaƴana suke. Babu su, sai ƴan tsirari kaɗan. Idan ku ana magana ƴan tsirari, to kaga ba za a ce musu majority ba, dole sai a ce musu ba mu da irin wannan abu. Don haka matasa ba su da wani karsashi, an jefa mana tsoro. Duk in al'ummar da aka jefa mata tsoro ko yunwa, to an gama kashe. A ƙasar nan an jefa matasa tsoro, da me za su ji?
Ke a ganin ki kenan a taƙaice Najeriya cikin shekaru 63 bata iya biya wa matasa bukatun da ya kamata a ce ta biya ba.
Ya bata biya ba, bata biya ba. Kashi 10 cikin 100.
Abdullahi Sidi, kai a ganin ka waɗanne irin abubuwa za a lura, waɗanne irin misali za ka ba mu da za su nuna cewa Najeriya ta biya wa matasa irin ku da kai da Nadiya da ni da sauran matasa da suke wuraren sama da miliyan 60 a Najeriya?
Ban ɗan ƙara koma da Allah afuwan tambayar ka kaɗan.
Abin da nake cewa shine, kai a wurinka, Najeriya yanzu shekaru 63 da samun yancin kai, waɗanne irin abubuwa za ka kalla ka ce eh, Najeriya ta biya wa matasanta buƙata, musamman la'akari da irin tsadar rayuwa, zargin ƙwace nasara da irin abubuwa da suke faruwa a baya-bayan nan?
To, in ka ɗauko ka ce shekara 63, kamar ka yi generalizing ne, kuma in ce kamar ka ɗauko ne gabaki ɗaya tun daga 'yancin kai zuwa yau.
Ai baya bayan nan nake magana. Kamar misali a baya bayan nan.
A kusa kusan na a baya bayan nan.
La'akari da irin abubuwan matsalolin da suke faruwa a Najeriya a halin yanzu. Shin kai ka gamsu akan cewa Najeriya tana biya wa matasanta buƙata yadda ya kamata, saɓanin abin da Nadiya ta faɗi?
A'a, ba ai magana da Nadiya ta yi magana gaskiya a wasu wuraren, kuma shi a kula kulla halin a komai, kamar yadda na faɗa ɗazu, ana yin alƙalanci da tsakanin da sai an karaba ɓangare guda biyu, sai ka kasa shi. Dole akwai ta ɓangaren da aka samu aka ɗaga darajar matasan, kuma akwai dole ta inda aka yi ƙasar darajar matasan. Yanzu misali, idan ka ɗauko na ɗaya, best car designer wanda ake magana da sunansa a Jelani Aliyu, cikakken ɗan Najeriya ne, ɗan jihar Sokoto, kuma a nan a Najeriya ina tana a ƙarshen jagorancin shugaban Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, aka gina mai ma'aikata wacce zai zo ya ba da gudunmawa wa 'yan Najeriya ta wurin ɓangaren iya kere-kere da irin fasahar sabgar irin sa irin waɗannan na motoci. Idan ka ɗauko again, in ka zo akwai wannan wuri da aka buɗe a wannan yake da suna wannan KK Pipelines, wanda ake janyo man wannan KK Pipeline Na gas ba waɗanda aka ba wa dama su applying yau da kudu zuwa arewa ɗauko pipe wannan gas na irin matasan Najeriya su ne.
haka.
In ka duba ka ga lambobin su, su ne a cikin mutanen da suka yi wannan aikin hannu da hannu. Idan ka ɗauko kuma ta magana ta harkar ilimi, ƙwarai da gaske zan iya ce ma harkar ilimi a ƙasar nan sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma still in ka kalla za a ga mafi yawancin lakcarorin ko kuma mafi yawancin waɗanda suke zama a matsayin malaman waɗanda gwamnati ta ɗauka su zo su yi aiki, mafi yawancin su matasa ne. Kamar mun magana nake magana ɗazu, ba wai na ce ma ƙasar nan wai tana cikin madaidaicin hali ba ne ba. Abin da nake magana cewar mu ne 'yan ƙasa, mu ya kamata mu yi amfani da kowace dama da muka samu a kowane fanni ta wurin cewar mun tsaya mun taimaka wa ƙasar nan. Da Allah zan ba da wani misali, zan ɗan koma tarihi kaɗan. Akwai wani littafin sa a matsayin da Sardauna a ran takaita wanda ake cewa littafin My Life. A ciki yake ba da labari, yake cewa lokacin da yana matashi, abin da yasa shi bai iya polo ba saboda ya iya cricket. Saboda kuma, sorry, baya son yin polo saboda ya ɗauki doki a hanya ta tafiya tafiye tafiye, ana ɗauko su da Sokoto zuwa Katsina College. Game ɗin da iyawa cricket ce. A lokacin duk inda aka ɗauke sa ya je buga cricket a matsayinsa na matashi, duk abin da ya samu ƙasar sa yake ba kyauta, gudunmawa, saboda me? Ƙasar ta riga ta bashi ta ma gudunmawa, yana mayan mata. So yanzu mu aina ta nan ba kafinta ba ne sassaƙa mu matasa, Allah ne sassaƙa mu, ko mutane ne mu kamar kowa. Wannan magana da na fara ta ɗazu ta nationalism, ita kamata a ce mun sa kowane hali ƙasa take ciki mu rufe ido. Duk damar da ka samu a matsayinka na matashi, ka ba wa ƙasar ka wannan gudunmuwar, ko da za a gani ko ba za a gani ba. Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai ba a daɗe ba a je ba. Kuma sannan duk girman gona, an baka manta ba ranka, akwai kunyar ƙarshe. Dole in dai za a ce an yunƙuro an fara haɗe kai ta wurin yadda za mu zo mu fara ƙasar nan, mu nemo hanyar ci gaba, za mu kai ga ci, wala da daɗi wala babu daɗi. Ai sarewar ba wai mafita ba ce ba, dagewar ita ce mafita. Saboda a sarewa akwai abin da bature ke cewa either you risk or you lose. Ɗayan biyu ne: ko kai risk, ko kai yake ko ka sadaukar ka je ka shiga, kuma gaba ɗaya ka faɗi. So in har za a ce ni kamar ni da mu da irin su Nadiya da waye mu zo mu zama mun haɗe kanmu, mun ga inda za mu ringa tsaya muna ganin cewa inda za mu ƙirƙiro irin policy na gwamnati, wato tsari na gwamnati, mu ringa yunƙurin kaiwa cewa sai ya kai ga ci. Wata rana fa tun ba fa a karɓi abin nan, dagiyan mu da nacin mu zai zama na a ce mun zama mu ne a gaba gaba matasan a Najeriya, ko mun zo mun ba da gyaran da mu muke ganin cewa ƙasar kamar ba ta gyaru ba.
To, bari mu ji daga ita Nadiya. To Nadiya, kin ji shi Abdullahi ya kawo misalai baro-baro inda Najeriya ta biya wa wasu 'ya'yanta buƙata, kuma har ma wasu 'ya'yan Najeriya ake alfahari da su a ƙasashen duniya. Ki a wurinki akwai wasu misalai a baya-bayan nan da za ki iya nunawa zahiran ki nuna cewa lallai Najeriya ta rusa bukatun matasa, ba shugabanni ba sa taimakon matasa su iya kaiwa ga gacinsu?
Akwai babban misali, shine kamar a nan jihar Kano. Dubban matasa suna nan babu aikin. Yanzu ba na baka misali kamar wanda ake kira 'yan daba a nan Kano. Za mu iya cewa ai matasa ne, matasan da in ka ba su kulawa Zai su zama da abin alfahari, kowanne da irin baiwar da Allah ya bashi. Sai ka zauna da su, ka karance su, an yi magana da su, zaka gane mutane ne su ma kamar kowa. Amma manyan mu sun ba su kulawa, ba su da amfani a wurinsu sai lokacin da aka ce an kaɗa siyasa. Lokacin ne za a ba su kuɗi, kuɗin ma ba wani kuɗin da za a zo a gani ba su iya taimakon iyayensu da su ba. Kuɗi ne za a ba su je su yi shaye-shaye, a ba su makami, amfanin su kawai su fito su ci mutuncin mutane, su razana mutane. Bayan siyasa kuma tunda babu an wofintar da su, su zo su ne in suke mana kwacen waya. Duk da Allah ya sa yanzu an kawo lokacin da aka samu wani zakakuri ya zo ya fito da wata hanya ta siyasa da ya zo ya siyasantar da su, aka zo suka tuba da kansu suka daina. To wannan misali kaɗai ne, dubban matasa ne. In ka duba kuma a arewacin Najeriya zaka ga matasa ne dai masu yin abin da ake cewa kidnapping ko kuma 'yan bindiga, bandits kenan, duka matasa ne. Yanzu zan baka misali, jiya na ga bidiyon wani yaro da aka kashe mishi mahaifi. Abin da yake magana a cikin bidiyon, idan ya girma zai ɗau fansa. Daga ƙarami ake zama babba. Yanzu yaron nan in ba a tallafe shi ba, in ba a janyo shi a jiki, in ba a nuna mishi cewa kaddara ba ce, in ba a rarrashe shi ba, ƙarshen ta shi ma sai ya zo ya zama irin wanda suke gurɓata Najeriya. Haka abin yake. Misalin wa'inda aka taimaka kaɗan ne akan misalin wanda suke zaune dubunnai ga sana'a ba su da sana'a, an wofintar da su. Ƙarshen ta ma su manyan namu su ne suke ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyyar. Ina tunanin misalin da Abdullahi ya bayar kaɗan ne in ka ƙirga su duka, in ka za ka ƙirga wa'innan matasan da ya kawo, in ka ƙirga gaba ɗaya a Najeriya ba za su haura maka 1000 ba a zahirance dai wanda muka sani ba za su kai ba. Amma matasan da suke yanzu sun zama barayi, sun zama 'yan iska, sun zama 'yan shaye-shaye, duka waɗanda ba su da ilimi, masu zaman banza, duka in za ka haura sai ka samu miliyoyi a cikin jihohi.
Amma kina ganin ba su matasan ne ya kamata a zarga ba, tunda rayuwa ce kowa yana da yanci? Zan ce ni na yi gabas, ke kin yi arewa, wancan ya yi kudu, ba mutum ne yake zaɓar kansa tsarin rayuwarsa ba?
Gaskiyar magana, mu dai a Najeriya ba mutum ba ne. Halin da mutum ya tashi a Najeriya shine talauci ya mana katutu. Baka da abinci a gida, babanka ba shi da shi. So dole zaka je ka nema wa kanka abin mafitar da zaka yi. To kuma ita gwamnati ta allaka yanzu misali a Najeriya, gwamnati kawai in ta ba mu wuta, ta ba mu ruwa, ilimin ma a ce an inganta malamai, an yi kuma, amma za mu amma wuta da ruwan nan mutane za su iya samar wa kansu sana'ar da za su dogara kansu da wuta da ruwa. Tunda masana'antun mu ai da wuta, idan suna aiki za a ɗauki dubunnan matasa su je su yi aiki a ciki, amma babu wutar kuma ana bi duk wata ana karɓar kuɗin wuta. To ka gani za mu iya cewa matasan da har yanzu ba wai su ne suka sa kansu ba, a'a, idan an taimaka musu akwai tsarin da ya kamata gwamnati ta yi, in har ta yi shi, wallahi matashi an ce mishi ma ga abun shaye-shaye ko kuma a'a ga maka ga wuka ka je kai fashi ko kai kwacen waya, ba zai yi ba. Kuma ai sun san kansu, amma wani rashi ne. Gashi ƙasar ba zaman lafiya, an jefa mana tsoro, an jefa mana yunwa, ba mu da kwanciyar hankali. Kai kanka kana zaune kana tsoron kanka, baka yarda da kanka. To ta ya za a ce kuma a ɗora matasan laifi, a ce a gyara? Idan an gyara sai ka zo ka ce mana a'a, matasan ne suka yi, su sun yi nan mu nan. A samar mana da ilimi, a samar mana da lafiya, a samar mana da gona mu yi taki, a yi taki
yanda gaba za mu ji yadda idan aka zaɓe ki shugabar Najeriya za ki kawo sauyi. Amma yanzu bari mu je ga Abdullahi Sidi. Abdullahi Sidi, kai a ɓangaren ka ka ji abin da Nadiya ta yi magana. Kana da wasu bayanai da za su iya cin karo da abin da ta faɗa, koko dai ka gamsu da wannan bayani?
A sosai kuwa, ni a nan wurin ina so amfani da wannan dama a nan wurin in zama kamar malamin Hajiya Nadiya, gani da ta yi zafi da kuma sarewa akan Najeriya. Tun ɗazu nake ta yi mata, ina ji kamar ya zan ce, ina ta mata orientation akan yadda abin yake, amma na ga kaifi ɗaya ce ta ita sauko saiti. Zan baka misali da kamar ƙasar Germany, ƙasar da kake ciki. Lokacin da aka yi bayan yaƙin duniya na biyu, na farko kai, 1919, lokacin da ya tsaya, lokacin da aka created League of Nations. A wannan lokaci irin sanctions da aka sa wa Germany, sai da Germany ta kasance ita ce ƙasa da tafi kowace ƙasa talauci, wanda aka samu inflation ɗin da ko a shana ka je siya sai dai ka tafi da kuɗi a baro, saboda me? An riga an sa mata mugayen conditions, ana ganin cewa kamar ita janyo yaƙin duniya na farko. A wannan lokaci abin da ya bullo da Hitler, duk da dai a ce tarihi bai karrama shi ba, mutum ne wanda mun same shi a tarihi irin a cewar ya kamar za a ɗauke shi irin wanda ya so ya hargitsa duniya, amma abin da ya kawo Hitler har ƙasar Germany yau ta farfaɗo ta miƙe shine ganin yadda ƙasar ta riga ta fita daga hayyacinta. A wani lokacin ya fara abin da ake cewa wani ideology wanda ake cewa Nazism.
Nazism abu ne wanda ya dinga amfani da shi ta wurin ɓangaren wayar da kan mutane, na gaya musu cewar ga yadda ƙasa ta shiga, ga abin da aka ji aka haɗa League of Nations. Shugaban ƙasar Amurka lokacin wanda ake cewa Franklin Roosevelt ya kawo wasu tsare-tsare wanda aka ɗora mata blame an karya ƙasar, su zo su taimaka su ceci kansu. A lokacin 'yan ƙasar gabaki ɗayan suka cire hayyacinsu daga neman wani abu da ƙasarsu, suka abin da John F. Kennedy ke cewa, "Don't ask for what your country will do for you, ask for what you will do for your country." Kar ka tambayi ƙasar ka me za ta kai ka, sai dai ƙasar ka tambaye ka kuma ka cewa ƙasar ka ga abin da kake son ka mata.
To amma Abdullahi Sidi, ba kamar na tare numfashin feka ba.
Suka dinga haɗe kansu har sai da kai suka cimma kowa ya zama, wanda suka zama 'yan sojojin sa kai, wanda suka zama masu sana'ar sa kai, wanda suka zama kaza, aka tsaya aka saita lamarin. Abu ne mai matuƙar wahala.
Abin da nake cewa kamar abin da nake faɗi, Abdullahi, kana ji na?
Abin da ya taimaka mana. Ina jin ka.
Abin da wani hanzari wani abin da wani a Najeriya zai ce shine, yanzu ni na yi karatu, na gama jami'a ko na gama diploma ko na gama NCE, ina da burin taimaki Najeriya a ɓangaren aiki na da na yi. Na je na kai takardata, na ce gashi na gama ma da sakamako mai kyau, a ɗauke ni aiki, an ce babu. Na zo na fara kasuwanci, babu ma jarin da za a yi kasuwancin. Ka fara kasuwanci, an zo wasu manufofi na gwamnati sun karya tsarin kasuwancin ko sun karya maka wurare. To ta yaya kai a matsayinka na matashi za ka iya kawo sauyi?
A to, ta inda za a iya kawo sauyi a matsayinka na matashi shine a ganin yadda za ka iya ganin cewar kowane tsari na gwamnati zama da ka zama very current, ka ga cewar ta ina za ka iya penetrating a harkar gwamnati, ka ga yadda za ka iya bankara ka sa kai. Idan babu hope a wannan tsarin, sai zamana a ce ka fita daga baki tsarin gwamnati, ka je ka nemo tsarin da zaka iya fara taimakawa kanka kafin a kai gaci. Ni dama tun daga farko ban ce ƙasar ba matsala ba, dan matsala wannan ko ina so ko bana so, ko kana so ko baka so, ko Nadiya tana so ko bata so, akwai mummunan matsala wanda kuma kullum muna ganin take ƙara. Amma me ni a matsayina na matashi, abin da nake ƙara faɗa kuma matasa yan uwana shine sarewa ba tamu bace ba. Muna da abubuwa da yawa akan mu, kuma ƙasar tana kanmu, akwai abubuwa da yawa da suke kan ƙasar nan. Rufe ido da dagiya da irin sa karshashi da sa ƙaimi a duk halin da muka tsinci kanmu shine abin da zai iya fitar da mu. Dan a yadda ƙasar nan take, a kuma yadda ta ƙara dosa, shine ƙara samu da ake muna cire rai, shi yake ƙara sa muna ƙasa tana koma baya. Ƙara sa irin wannan abubuwan gwamnatin da suke ƙara zuwa shi ke ƙara mai da mu muna ƙara yin baya-baya da sarewa, kamar yadda na Hajiya Nadiya tun ɗazu tana ta bayani akan cewar ba wani hope for Nigeria. Idan a yau a ce a harkar siyasar ƙasar nan, tunda kusan siyasa ita ce abin da za a iya cewa ita ce basic fundamental ɗin taɓarɓarewar komai. A ce a harkar siyasar ƙasar nan, ko da daɗi ko ba daɗi, za mu iya taxing kanmu, mu zo mu taimaki kanmu, mu ga yadda za mu taimaka, mu zo mu ga yadda za mu ɗaga darajar ƙasar nan, mu zo mu shiga siyasa ta wurin haɗin kai. Me yayi siyasar ne? Game of number ce. Mutanen nan mun riga mun sun yi sace, sun yi tsarin da cewar zai taimake su mutuwar su. To tsari suka yi, mu ma muna da hikima, mu ma matasa ne, mu namu tsarin mana ta yadda za mu iya taimakawa. A 1906 an yi lokacin da Turawa suke gallazawa Najeriya, an samu matasa junan su haɗa kansu da kansu kuɗi, sun yi takardar ƙorafi, sun tashi sun kai wa sarauniyar Ingila. Wannan shine kusan abun ma da yasa aka fara yin kundin tsarin mulki na farko a Najeriya, wato ko 1922, 1992 in zan iya tunawa. So wannan abu ne wanda mun riga mun tsinci kanmu bayar da muka iya, mu kaɗai za mu iya cire kitse daga rogo in dai har muna so, ta ɓangaren yadda za mu iya bankara, kamar yadda nake ta faɗa tun ɗazu, mu zo mu ƙara sa kanmu akan harkar gwamnati, mu samu haɗin kai wa junanmu, mu sa ƙaimin mu taimaka junanmu, mu samu haɗin kai. Two head fa are better than one.
Haka wato kawuna biyu, to yanzu bari
Kawuna biyu sun fi kai ɗaya. In da za mu haɗe kai mu ce mun yi wannan formidable force ɗin nan, ko da daɗi ko ba daɗi, kamar yadda nake tana ta gyaran ƙasa ba abu ne mai sauƙi ba. Cuba shekara 60 suke suna shan wahala har sai da su samu wannan haɗin kan sannan su kwaci kansu. Yau ina Cuba take? Tana ga cikin ƙasashe da a duniya suke fitar da rake da abubuwa da siga, kuma suna su riƙe tattalin arzikinsu da kyau.
Yanzu ga Nadiya.
Misali nake ta ba ina kwaɗo ƙasar baya ba. Yanzu ga ƙwarin gwiwa nake ƙarawa Hajiya Nadiya da matasa 'yan uwanmu ta wurin yadda za mu iya taimaka.
Yanzu ga To ga ita Nadiya. To Nadiya, kin ji abin da Abdullahi yake magana. To idan kika kalli waɗannan abubuwan da ke da mutane masu ra'ayi irin naki cewa Najeriya ba ta tafiya daidai, kuma kuna fargabar abin ba zai sauyu cikin sauƙi ba. Waɗanne irin abubuwa kuke son gani shugabanni sun yi da za su farfaɗo muku da fata ga ita wannan ƙasa?
Abu na farko dai shine ina so in gaya ma Abdullahi ko kuma in tuna mishi, ba wai hope ɗin muka fitar a Najeriya ba, amma manyan mu su suke nuna mana cewa kamar ƙasar nan ba za ta gyara ba, sai dai kowa in ya samu dama ya gyara kanshi.
Abu na farko da muke gani idan manyanmu sun samu dama su yi shine inganta tsarin yadda rayuwar mutane za ta inganta, su fita daga halin kunci zuwa halin walwala. Idan na ce haka, akwai hanyoyi da dama da za ka tallafi mutum ba tare da ka ɗauko shi ka ba shi kuɗi ba. Shi ne ɗazu za ka ji kamar maimaitawa nake ɗazu ina cewa a ba mu wutar lantarki, a ba mu ruwa. Wannan abubuwan guda biyu idan ka ba wa ɗan Najeriya su zai iya, saboda zai nemi kuɗi da kanshi. Daga lokacin da mutum ya nemi kuɗi, zai neman wa kanshi ilimi, zai neman wa kanshi lafiya. Baka buƙatar wai sai ka ce wai wannan asibitin kyauta ne ina zan baka magani, baka buƙata. Ka inganta rayuwar mutum. Shi yasa aka ce wai da ka ba wa mutum kifi wanda ka koya mishi yadda ake samun kifi. To su saka mana abubuwan da muke ganin mu inda akwai su a ƙasar, to za mu samu dama mu ma mu dogara da kanmu, ba sai mun je muna dogara da kansu ba, suna ganin kamar hidima ta yi musu yawa ko kuma gyaran ƙasar ya fi ƙarfin su saboda mun riga mun yawa.
Amma Nadiya, a baya ana wasu shugabanni suna zargin cewa ku matasa ci ma zaune ne, matasan arewacin, musamman na arewacin Najeriya. Shin idan sun koya muku yadda ake kifi, kama kifi, ya za a yi ku da ake gani kamar ci ma zaune, ya za a yi ku iya yin wani abu?
To mu dai a arewa ne, tunda ka ce arewa, mu kowa ya san a arewa muna da gado na noma da kiwo, kuma har yanzu ana yin shi. Kuma da sa hannun shugabannin nan yanzu inda ake noma da kiwon duka mutum bai isa ya je ya yi ba, yana tsoron ka aje a sace shi ko kuma ka aje a kashe shi. A ba mu tsaro a wuraren da muke noma da kiwo, a ba mu takin da za mu je mu noma da kiwo, a gani idan ba mu kawo ƙasar mun ciyar da duniya ma, ba ma ƙasar gabaki ɗaya ba. Amma inda muke noman an kai an fashin daji suna can suna can suna fashi, a'a barayi suna can su kuma suna hatta kai ma yanzu kana cikin gidanka baka ma je noman da kiwon ba, an hauro an kashe ko kuma an hauro an sace ka. To a cikin ɗakin ka zaka haƙa kai noma ko a cikin ɗakin ka zaka haƙa kai kiwo? Akwai sana'o'i bila a adin a arewa. Ko ni na ina da sana'a da na iya tafi kala biyar, sannan kuma ina aiki. To idan aka inganta mu ita, aka ce yanzu me nake buƙata, an ce a'a kaza nake buƙata, ni a sana'ata ni ma kamar yadda nake faɗa, wuta da ruwan amin shi kenan zan iya ci gaba da al'amurana. Amma yanzu an zo an ƙara mana kuɗin man fetur, kuma fetur ɗin yana wahala samuwa, babu wuta, kuma ranar in ƙarshen wata ya yan NEPA su zo su su kwankwasa gida su karɓar maka kuɗin wuta. Kaga to ai ba a inganta ba. Amma in gwamnati za ta yi tsari mai kyau, ai ta san yawan mutanen ta, ta san ina za ta je, yanda yan NEPA suke bi gida gida, sun san kowane gida, sun san kowane lamba gida, yanda in an tashi allura ta asibiti ko ta malaria ake bi ko ta polio a je kowane gida. Har in muna cewa babu yara a gida, kaga ana dalle aiki ana ganin ko da yara ɓoyewa. To ya kamata gwamnati ta samo irin wannan tsarin, ko ba shi ba a samo irin shi yanda za a dinga jin koken mutane, yanda za ka san
Ke a ganin ki idan an yi haka ne cewa alama ce ta Najeriya ta samu 'yancin kai idan an samu haka?
In an yi wannan ba, amma farkon abin da nake maka magana shine a inganta turakun da za su riƙe, shine ilimi, tsaro, lafiya, a ba mu wuta da ruwa, a gani idan ƙasar bata gyaru ba.
Nadiya Ibrahim Na'am.
Saboda ilimi shine komai a rayuwa.
Nadiya Ibrahim Fage.
Tsaro shine Tsaro.
Na fahimta kin faɗi haka. To ina ga za mu kitsa wannan tattaunawa nan, amma za mu koma ga Abdullahi don ya yi mana magana ta ƙarshe. Abdullahi, kai a wurinka idan da kai ne shugaban Najeriya ko gwamna, ko kuma da a ce kana da kumbar susa da za ka iya sauya wani abu, me za ka yi domin ƙarfafa fatan matasa da suke ganin Najeriya tana sare musu gwiwa?
A kullum ina faɗan cewa idan har Allah zai bani dama a ce in zama gwamna ko shugaban ƙasa, zan ɗauko taswira ce, taswirar da aka fara sawa a ƙasar nan tun daga 'yancin kai ko kuma tun kafin 'yancin kai, tun daga lokacin samun Najeriya. Don masana ko kuma in ce ma'iya waɗanda suke da matuƙar ƙwarewa a wurin iya zana taswirar ƙasa sun riga sun game ƙasar nan komai, an mata shimfiɗa mai kyau. Wadda ɗauko ta zan yi, ɗauko ta tun daga farko, ɓangaren kamar zancen da ta yi ɓangaren wuta, in ga yadda zan inganta ta da yadda zan inganta dams zama suna generating wuta. Sannan ta ɓangaren ilimi, in ga cewa wani irin hannun jari zan isa saka Najeriya wanda idan an zo ɓangaren ilimi zai ɗauke wannan tallafin, zai iya tare wannan ilimin. In aka zo sabgar lafiya, shi kuma zan duba an ga cewa wasu ƙasashen duniya ne suka samu ci gaba, kuma sannan likitocin mu waɗanda suke da fasaha a duniya, da ina tunanin likitan da ya fara yin na'urar iska wacce tafi kowace ba da iska, wato abin da ake cewa oxygen, dan Najeriya ne. Ire-iren waɗannan zan je in samu in nemo su, in nuna musu cewa Najeriya nan ƙasar su ce kuma tana buƙatar su, su Su zo su yadda za su iya taimaka 'yan uwansu da ƙannansu da mutanensu. Sannan in duba shi ma ta kan fuskar tsaro, in duba an ga su waye ƙwararru akan harkar tsaro, in nemo su ko a ina suke. In dai kana da jinin Najeriya da haka, in baka da jinin Najeriya, zan cire daga cikin lalitar ƙasar in ebo inda za su iya zuwa su ba da ingantaccen shawara ta yadda za a samu tsaro da kuma ingantaccen da za su iya fito da abubuwan da za su iya taimaka. Haka zo ka zo ɓangaren ɗaga masana'antu. Ƙasar nan, wato kun ga kalla akwai wata magana da marigayi Yusuf Maitama Sule taɓa
Ka ƙara magana ka cikin kamar in ce dakika 30, mun zo ga ƙarshen shirin.
Ai haƙuri, zan haɗe ta a sauri sauri. Babu abin da Allah bai ba wannan ƙasar ba, daga duwa daga kudancin ƙasar nan zuwa arewacin ƙasar nan. In ka kalli shiyoyin nan guda shida da muke da su, wato kudu maso kudu, kudu maso yamma, kudu maso kudu maso kudu maso kudu maso kudu, kudu maso gabas, kudu maso yamma, arewa maso tsakiya, arewa maso yamma, arewa maso gabas, kowace akwai wani irin abu da Allah ya bata na ƙarƙashin ƙasa wanda duniya ma ana neman irin wa'annan abun. To zan ga yadda za a fara zuwa a ɗauko wa'annan abubuwan mu 'yan ƙasar, a fara samun ingantaccen kwanciyar hankali ta inda za mu fara tsaya mu har mu samu fahimtar da za mu iya nemo wa'annan ma'adanan ƙasar wa'anda duniya take da buƙatar su, irin wa'annan duwatsu da ake ƙere-ƙere da su. Mu ga duk abin da za a ɗiba, ba zan taɓa bari a ɗauke sa daga cikin wannan ƙasa ba a fitar shi zuwa wata ƙasa ba. A'a, sai dai duk wanda ya shigo ƙasa ya zo ya ɗebe shi a cikin ƙasa, ya sarrafa shi ta wurin yadda zai koya mutanen ƙasar yadda za su iya amfani da shi, su utilize shi domin ɗaga darajar ƙasar, mu samu manya-manyan haraji ko mu samu manya-manyan mutane daga ɓangare daban su sa mana hannayen jari.
Haka, Abdullahi Sidi Ali, matashi a Najeriya, da Nadia Ibrahim Fage, dukanku DW Hausa tana muku godiya sosai da kuka ansa gayyatar mu, kuka kasance da mu a shirinmu na Gaskiyar Magana. Jama'a, ci gaba da bibiyar tashar mu ta YouTube, sai a kasance da mu mako mai zuwa don kallon wani shirin. Ni ne Zaharuddin Dutsen Kura daga nan Jamus. A huta lafiya.